إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kamar yadda wani ke mai gabatarwa yake cewa wannan taro namu ya ɗan sha bamban da waɗanda aka saba yi. Ko ba komai da komai, wannan wala Allah zai zama wani lokaci na farko da zan so in ɗan bayyana wani abu wanda ban saba bayyanawa ba dangane da irin kame-kame da tsare-tsare. Kuma ko da lokaci ba so da yawa bani kan so in bayyana a bani hankula nan. Galiba bani kan so yin magana musamman kan abin da wato ya shafi ni kan kaina ba. Don haka so da yawa ko da kafafen watsa labaru sukan zo da tambayoyi dangane da ya na kasance a tsare a wa'insu lokuta da suka gabata, nikan kauce ma wannan tambaya. A mujallar gwagwarmaya na iya man wannan shaida, domin firan da muka yi da su na ƙarshe sun tambaye ni yaya irin gallazawa a hannun azzalumai yake. Sai nake to bana yi magana akan wannan, domin in ma wani ne zai magana to sai dai kowane yi, amma dai ba dai a ji a bakina ba. To amma na san mun zauna nan bayan fitowarmu daga ɗaure-ɗauren da aka yi na wancan kwanaki, kuma an ɗan yi bayanai musamman na natijan abin da suka aikata da kuma abubuwan da suka kulla tun fari. To a nan asalin dalilin kiran wannan taro shine da yawan mutane in sun zo suna son su ji me ya faru ne. Saboda haka ga akwai bukatan a sami wani muhalli wanda yake a bayyana mutane daidai gwargwado ga abin da ya faru. Sannan kuma ana iya bayyana waɗansu abubuwa da kuma muka fahimta dangane da wannan al'amari. Na farko zan ba da ɗan labarin abin da ya faru ɗin a taƙaice a ɓangare na farko. A ɓangare na biyu kuma yadda mu muke hangen abin da kuma waɗansu labarurruka da mu muka rigaya muka jijji wanda suka nuna mana waɗansu darussa dangane da abin da ya faru ɗin. Farko dangane da shi kamo ɗin. Ban san dalilin da yasa ake ta turereniya ba, domin ba kallo za a yi ba, ji ake yi. A ranar Laraba wancan, ba wannan da ta wuce baya-bayan nan ba, wato kamar yau kwanaki 10 kenan da suka wuce, a nainiyan tafiya zuwa Ingila ta filin jirgin sama na Kano. Kuma da yake tafiyan da daddare ne, mun isa can filin jirgin sama ne muka yi magariba da isha. Nan daga Zaria mun tafi da ba'adin yan uwa, kuma a can Kano mun sami yan uwa masu daman gaske a nan filin jirgin sama sun riga sun haɗu a wurin. To yayin tashin jirgin, kamar yadda yake a rubuce, zai tashi ne ƙarfe 1:30 na dare. To kuma za su buƙaci kafin lokacin shiga jirgi mutum ya bi, domin akwai a Bincike-bincike da akan yi, kamar mutum zai wuce ƙofar su custom, ya wuce su masu immigration, buga stamp a passport da sauransu har ya zuwa shiga jirgi. Saboda haka sukan buƙaci akalla awa 1.5 mutum ya shiga. To amma wannan karan ni na shiga ma da ɗan wuri, ganin cewa babu bukatan ta zama da 'yan rakiya. Su 'yan rakiyan sun so su zauna har ya zuwa ƙarfe 1:30 su ga tashin jirgin, amma ni ne na dunga roƙonsu akan cewa babu bukatan wannan, suna iya dawowa. Ni ba ni kare. To lokacin 11 ta riga ta wuce, ina jin kamar wajajen 11:30 haka. To lokacin sai ni na shiga. To na wuce sauran wurare har ya zuwa wurin daidai inda suke ce ma security, wato inda ainihin jami'an tsaro ke karɓan fasfonan mutane su duba sannan su ba su wuce. Wannan ba wani abu ne ba wanda yake ba tun da yake na saba nika mika passport kuma a duba a miƙo min abina in wuce. A galiba suna da kwamfuta wanda take da sunayen mutane, ko da wani umarni za a ba su akan bayar a cikin kwamfuta ɗin ne. Ko da ana so alal misali a ce ba a yadda wani ya tafiya ba, sai a rubuta sunansa, in sun matsa za su iya ganin sunan, alabai su ce shi wannan ba a yadda ya tafiya ba. To amma na ga wannan karan an daɗin gaske ba a miƙo min passport ɗina ba, kamar suna ta kallon kwamfuta ɗin har ya zuwa wani lokaci sai wato ɗaya daga cikin su ya fita ya je kira wani a daga ofishinsu, suka tsaya suna kalle-kalle suka daɗewa dai, sannan dai sai ɗaya fito ya gaisa da ni, ya ce shine wai jami'in tsaro da ke wannan filin jirgin sama, kuma yana son ya gani a ofishinsa. To sai muka tafi ofishin nasa. To kuma har sai ya tambaye ni ko akwai ni da kaya wanda na riga na auna, na ce akwai jaka wanda na riga na auna. Sai ya je ɗauko jaka ɗin. To da aka ya kawo jakan ofishinsa, ya sa wani mai uniform ya ce bincike jakan. To shikenan suka dinga ɗauko kaya da kife daidai daidai suna fitowa da shi. To sai ni ce ina fata idan ya gama fito min da kayan zai mayar man yake, domin ko ba ni na shishirya kayan ba, domin ina da karaya a hannuna. To sai wannan ma sai na ga ya sa ya ɗan shiga sauran kuma sai ya shiga ya mai da kayan ya rufe. To a cikin karikitan sun ɗauko bandit na Almizan da Pointer da Gwagwarmaya. Har na gama har suka shiga ɗan karanta waɗannan baka, sai suka daga ba sai suka ɗaɗɗaure min sa su mayar. Kasance ko kuna son ɗaya ne? Na so in ba su koda ɗan gwagwarmaya guda ɗaya haka. Suka ce ai na to shikenan. To wai dama kamar yadda wani wai shi wannan da ya ce shine babban jami'in su, wai dama kamata yi in cika wata takarda kafin in yi tafiya, wanda ya kira wai clearance form, kuma wai ba ni kaɗai ba, wai duk malamai ma, wanda ya kira Islamic scholars, duk malamai ma a ƙasar nan duk wanda zai fita sai ya cika irin wannan takarda kafin ya fita. Wai da ma na sani da ban kamo kan hanya ina in so kai tsaye in zo filin jirgin sama ba, sai na riga na ya gama wannan clearance ɗin tukuna. To shikenan sai ina jira a kawo man form ɗin ne in cika. Sai ce to amma yanzu da yake tashin jirgin 1:30 ne, saboda haka akwai buƙatar mu yi da gaggawa. Sai ce ma mutanen su ɗauko kayan. To ibn da ya gane menene kuma za a cika form za a fito da kaya ba, sai aka fito sai wajen filin ai wajen gini, sai aka saka kaya a mota, sai aka ce mai shiga. Aka nemo wani wai shi Dawud, ina Dawuda yake? Aka nemo Dawuda ya wai shi sai yana ce Dawuda shugabansa, to kila shine ke Dawudan ke gaba da shi, sai ya ja mota. To lokacin yan uwa duk sun riga sun tafi, don ina iya duba inda suka yi bakin motocin su kusa da masallaci, na duba ban ga kowa ba a lokacin. To lokacin da yake a ɗan daɗe da ni a ofis, 12 ta kusa yi a lokacin. To sai suka ja mota sai cikin gari, mai nan mai nan mai nan, ina dai kallon ina ne za a, har dai muka karata dai sai ga mu a wani ƙuryan ƙarshe na GRA, muka shiga wurin ma ba wuta, muka tsaya daidai wani gini, sai ya kwankwasa aka buɗe, sai shiga da mota. To zan iya gane ginin ko da ke ban taɓa zuwa ba, sabon gini ne, cewa headquarters su ne na 'yan sandan ciki kenan. To shikenan sai aka yi je taso waɗansu, sai ce su zo su ɗauki kayan.
Suka ɗauka cikin duhu suka shiga da shi. A lokacin sai nake ce masa, ha, ni fa kun ce mini zan cika wani form ne na clearance, to menene na kawo ni nan wurin? Nan ne ake cika form? Sai ce to ai Hassan Abi shi ma kanshi ba ya san menene ba, amma dai yanzu za a ga babban su ne. Sai shi ne sai yake ce masa, to ai ba kai kamata ku yi ma mutum magana, kamata ya ce ma mutum zai ba halin tafiya, zai tafiyan nan zan yi ko ba zan yi ba. Sai ce shi dai kan bai sani ba, amma dai ba ya tsammanin tafiyan zai yi. To shikenan sai suka fita da mota, sai suka bar ni nan tare da waɗansu mutanen su guda biyu haka. To sai na ce ma mai gadi ya kawo min ruwa, ya kawo min ruwa da abuta, ya kuma ne alwala, sai fito mini ma da tabarmansa haka, na shimfiɗa, sai na ɗauko da zuman sallah na ɗora a kai, sai na shiga sallah biyana. To haka nan suna nan tun kamar 12 saura ɗin nan. To wani babban nasu bai zo ba sai ƙarfe 2 saura kwata na dare. Ya zo sai ce mani, yaushe ne ma lokacin tashin jirgin naku? Sai na ce 1:30. Sai ce ya duba, yanzu jirgin ma ya tashi kenan. To sai ya fita. To shikenan na ci gaba da abin da nake yi har ya zuwa lokacin ma da ne sallar subahi a waje da yake da ɗan sanyi, sai na shiga ofishin haka da ɗan ɗumi na zauna. Da safe kamar 6 da kamar ƙarfe 6 sai kuma sai suka ce mini in zo mu je mu koma airport. To shikenan sai zo aka saka jaka haka a mota na shiga, sai kuma aka ja. To sai sake ce musu, ni har yanzu ba wanda ya ce mini wane ne wane, menene ya kawo mana, menene ake. Sai ba wanda ya amsa mini. Su ni ɗaya a mota, su kamar uku. Sai muka ja sai filin jirgin sama. Da zuwa sai suka zaga da mota ɗin ta shiga cikin filin har gindin jirgi. Sai ga wani jirgi ana shiga. To sai ji ana cewa a kawo tikiti ɗin, wato za a shiga da ne wani jirgi kenan ba tare da ko an gaya man ba. To a lokacin ne sai da muka zo a layi haka ma sai na ga wa'in haka har muka gaggaisa da yake na san wasu haka, amma ban gaya musu cewa ga abin da ke faruwa ba. To sai zuwa can ana shiga jirgi har dai jirgi ya cika. Da jirgi ya cika sai suka ce da jama'a ku saurara, jirgi ya riga ya cika, amma akwai wani jirgin da za shi Lagos da ƙarfe 8:30, ku jira. To lokacin ne ma na san wannan jirgin Lagos ne za shi, wato dama wato Lagos kenan za a kai ni. To shine sai na dubi wani shi wanda ya kawo ni wani ke ce masa, to ku me yasa ba za ku yi ɗabi'a kamar ku mutane ne ba? Domin wannan ɗabi'a na ku ya ma saɓa ma ɗabi'a irin ta mutunci, ta mutuntaka. Domin ni mutum ne ko ka ɗauke ni ba akuya ba. Kaga idan za ka saka akuya a mota ka kai ta Lagos, ba ka bukatan kai mata bayani, ka ce ke akuya zan kai ki Lagos, sai ka kai ta. Haka kuma za ka ɗauki buhun shinkafa ka sa a wani abu, ka baka bukatan ka ce buhun shinkafa zan kai ka wuri kaza, sai ka kai shi. Amma ni mutum ne, mene ya hana ku ku ce mini a jiya cewa an umarce ku ku hana ni tafiya? Shikenan, na san ba ku isa ku hana ni tafiya ba. Kuma yau da safe sai ku ce mini yanzu an umarce mu mu kai ka Lagos. Ai shikenan, ai ba bai an samu ba. To haka nan dai muka koma ofishin su, na sake kawo wannan magana cewa mai zai sa ba za su riƙa yin ɗabi'a kamar su mutane ne ba. Domin ɗabi'a ta ko da ma ba su da abin nan, ba san abin da suke ba ko ba su da kunya, amma ya kamata ya zama aƙalla suna ɗabi'a kamar su mutane ne. Na ce ajiye abin da ya kamata ku ce mini shine an umarce ku ku hana ni tafiya, shikenan. Idan ku zuwa can kuma da za ku kai ni ofishin ku, sai ku ce yanzu kuma an ce yanzu za mu kai ka ofishin mu ka kwana. Ba ku sannan kuma in mun zo nan sai ku ce man za mu kai ka Lagos, an umarce mu kai ka. Ai ba bukatan ku riƙa yawo da ni haka. Domin lokacin ne na dan fara dan masa wani dan bayani ce, domin idan ni ma aikin security zan yi, ba ni da sa'a a cikin ku. Babban boss ɗin ku zan zama in zama ina ba ku umarni. Waɗannan kuma ba isa ma ya zo kusa da ni ba, inda aikin security nake so in yi. Wato inda ba bani buƙatar lahira ba nan nake so in, amma kuma zan yi security. To da ban da sa'a a cikin su. To.
To shikenan, a lokacin ne sai ɗayan yake ce min, to da Allah in yi haƙuri, shi dai kamar wannan al'amari bai ba laifinsa ba ne, shi an da safe ne kawai aka ce mishi ga wani mutum zai kai shi Lagos. Shi kuma nace to wancan fa ai tun jiya ku abin da kuka nuna za a cika fama, sai ce ai ka san sha'anin aikin haka nan dai. To a taƙaice kenan muka zauna nan har jirgi ya zo na ƙarfe 8:30 kamar yadda suka faɗa. Ƙarfe 8:30 lokacin da wani jirgi ya sauka zai tafi Lagos ɗin. Sannan shi kenan an muka zo aka sa ni ciki muka tafi. To ba zan dinga cewa sai aka yi kaza, sai aka yi kaza, sai aka yi kaza ba, domin ba da lokacin da zan yi wannan. A taƙaice dai sai in ce sai dai suka kai ni Lagos. Daga filin jirgin sama zuwa da mota kuma zuwa headquarters. To wannan da zuwa headquarters dama ni ba sabon ba, dama an taɓa kai ni. Na san wurin. Wato headquarters 'yan sandan ciki da ke kan Awolowo Road da ke Ikoyi. To shikenan sai aka shiga da ni cikin ginin nasu. Amma ni ina jin ku ai, saboda haka in kuka shiru yana yi ne. Headquarters nasu, shi wanda ya kawo ne ya hau sama ya je wajen shugabanninsa, zuwa can kuma sai wani daban ba wannan ba ya ce min in zo mu je. Sai aka fito da kaya kuma aka sake sawa a mota. Ko ba lura mun isa Lagos muna ma ofishin nasu wajen ƙarfe 10, kamar kusan 12 saura, sai kuma aka ce min in zo mu je wani wuri. Ba ma ce ma in zo mu je wani wuri ba, in zo ne kawai in sai na shiga mota kawai sai wani ya shiga jan mota ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina fata an tuna da inda na tsaya a labarin da nake badawa. Na ce sai suka ce mini in fito daga wato headquarter nasu din kenan. Sai aka sa kayana a mota kuma aka ce in shigo. Na shiga sai wani shikenan wani ya shiga ja. Sai aka fita da mota. To shikenan aka shiga kama hanya aka fita ga wanda na iya dan ba da bayani kaɗan ga wanda suka san wurin. Aka fito kan Awolowo Road. Aka yi kwana aka shiga wata hanya da ake ce mata Girgori. Ko Girigori ne? Oho. Ga wanda suka san wurin haka nan. To shikenan akan wannan sai na sake irin wannan magana, na ce kaga abin da na ce ma wanda ke tuka motan ga alama shine babban su haka. Don akwai wani abu sun ce mishi kaga wani irin na yi magana da mutanen ku tun a Kano kan cewa ban san dalilin da yasa ba kwa yin ɗabi'a kamar ku mutane ne ba. Kaga yanzu kai baka ce man kai wane ne ba, baka ce mini kuma yanzu ina zaka kai ni ba. Na bashi misalin can na akuya haye dariya. Zai ce to inda zan kai ka yanzu za a yi maka bayanin komai. Shikenan to shikenan ya fa ana nan ya bar Girgori ya faɗo kan Ikoyi Road. Daga Ikoyi Road shikenan sai wacce kwana kafin a kai gidan da ko gidan da Fir'auna ke kwana, kusa da gidan Fir'auna. Wanda ya san kan daidai wurin ne kafin ka kai Ribaɗo Road daidai inda gidan shi Fir'auna yake, to sai aka yi kwana ta hagu. To na san wurin da yana yin kwana dama na san inda za a. To da ya je tsaya a bakin ƙofar sai ya ce nan kuma ne, nan kuma sai ya tsaya na mamakin da nake nan kuma, wato na san wurin kenan. To shikenan aka fito da kaya muka shiga wurin. To da zuwa sai nake ne masa bayanin to gashi nan ka zo da ni nan wurin, alhali ku kafin ka koma ba, in ka koma ina son ka gaya masa wani sako. Akwai ni da karaya a hannu, kuma akwai magunguna da aka rubuta mini, kuma ban sami cikakkun magungunan ba na tashi domin dama ina tafiya ne, na niyan na je can zan sai saura magunguna din. An san sa tsadan magunguna a nan. Don maganin da aka rubuta ƙwaya 15 ne, amma da aka je sayowa sai aka ce mana naira 120. Saura ka sai na sai kwara biyar kawai na naira 40, na ce in na je can na siya tun da na san zai fi arha can. To sai dai kawai sai yana man dariya, wai a nan ai a lura da ni. Sai in ce ai na san wurin, ina nan wurin lokacin Mr. Buhari. To sai abin duk sai ba su mamaki, ka san nan wurin? Nace ya na sani. Ga wanda ta yi mutane duk ya zama su ta mamaki me ake cewa ne, akwai wani gida wanda suke azabta mutane, shine wannan din suna ce mishi A wurin suna ce sun a da can suna ce mishi State House Annex Security Desk. Yanzu kuma sun fi kiran shi da sunan Interrogation Center. A taƙaice sukan ce mishi Inter Center. Gida ne na azaba. An yi shi ne domin a kai mutumin da in an kama shi da ko yana yunkurin juyin mulki, ana son sai an matsa shi sai ya faɗi gaskiya. Akwai karikitan da ake matsa mutum ya faɗi gaskiya a wurin. Akwai kuma kayan azabu iri-iri. To wurin ba ƙarƙashin ƙasa ne ba kamar yadda mafi yawan mutane suka ɗauka, amma bai da maraba da ƙarƙashin ƙasa ɗin, domin an yi ɗakin sama ne, an kuma sa baƙin kwalta a sama ɗin. Wato inda zaka hangi abin ta sama zaka hango baƙin kwalta ne kawai. Na ɗauka an sa baƙin kwalta ɗin ne kawai, amma daga baya wata tun a wancan lokacin na ji labarin cewa an sa shi kwalta ɗin zallan kwalta ne aka damɓara shi, domin shi kwalta na ɗaukan zafi. In ya ɗauki zafin rana sai ya ba wayanda suke ciki. To shikenan, to ciki kuma wato an yadda kofan shigan yake, akwai shi da kofofi. Kofan farko shi wanda ya kawo kaya sai da zai buɗe hannu zai sa ya matsa wani abu sai kofan ta buɗe, sai ya shiga har da mota sai ya rufe. To zaka ga wani ƙofa a gaba. To ƙofa na gaba sai ya matsa wa bel sai ya kararrawa a ciki, to sai su zo daga ciki. A lokacin da na zauna wancan karan, saboda na zauna a wurin, in an matsa kararrawan sai 'yan sanda guda biyu sun zo sun taɓe bindiga tukuna kafin a buɗe a ga waye ya tsawo kararrawa. Sai sun yi cire bindigoginsu sannan a buɗe, sannan a ga wane ne, sannan sai a buɗe masa sosai ka shigo. To mutum ya shigo wurin zai ga wa'yansu ofis, kamar ofis huɗu haka a jere, kowannen suna da air conditioner kuma da an sa mishi darduma. Mutum zai gunin ban sha'awa wurin, filawa ne kawai babu. A ko da yake a gefen garun daga ciki akwai wa'yansu irin da sa abin da akwai wani irin kaya haka mai kamar reza reza, ina kan ga ko ana yawan yayin shi ana, amma su sun nan naɗa shi ne haka kamar gammo ya kewaye gidan ta ciki. Lokacin da na zauna sukan sa mutum ya kurɗa ciki ya ta rarrafe ya gama zagawa, wanda yake in ya gama zai gama yayya ga jikin shi kacin kaf. Akwai wanda suka yi ma hakan. To illa ban da wannan ƙayayi wanda na ƙarfe ba abin da an san akwai wani abu wanda suka riƙa sa mutum yakan gan shi a nan, ko da baka san mai kamar reza ba, ka san mai tsini wanda akan nan riƙa nan na ɗashaka. To shi wannan mai reza rezan ne, amma dai ba wanda zai tunani cewa wani zai iya sa ka kai shi gara mai tsini tsinin mai allura alluran fiye da mai reza reza din. Dan shi mai reza reza in ya riƙe ka bayar da aika ja bai yanka ba. To shikenan daga ciki kuma an yi ɗakuna daban-daban ne haka, wanda yake akwai daga cikinsu akwai guda shida wayansu ɗakuna ana ce musu dungeon, kowanne daga ciki. Shi dungeon ɗin nan dama wato da za a ce za a kai mutum, kuma kadara mutumin kuma dai ba wai saboda tafarkin Allah aka kawo shi ba, an kawo shi ne kawai, to lalle kam zai firgita. Don a yan siyasa lokacin Buhari da aka kama yan siyasan Shagari kai su da yawa a ko'in da suka yi kashi yawa a wurin. To dama wurin akwai abin da suke ce mafo ɗin, irin abin da aka sama yara su riƙa kashi. To dama sai a ba mutum a tura masa sai daga kashinsa a ciki, in an buɗe shi ya fito cin abinci sai je ya zubar da kashin, amma babu abin wankewa. Akwai ma lokacin da suka riƙa sa mutane su riƙa cin abinci a kwanan da suka yi kashi din. Kuma sukan sa mutum ruwa a wurin haka su cika, sai ya zauna a ruwan ya kawo mashi har gwiwa ko kuma ya kawo mashi har binnan har cibiya. Kuma akan turo sauro, kuma in mutum ya make sauro fab, to lalle za a yi mashi bulala saboda ya wai ya dami yaran gwamnati. Eh to ba ina ce muku wai an yi man wannan ba ne, ina ba ku labarin yadda shi wurin yake ne. Yana da tarkacen azaba irin waɗannan ko ba lura ba. Da rana duk ɗaya ne. To a lokacin wancan karan na zauna a wurin, yadda na riƙa yi a in nake gane lokacin sallah, ya sallan azuhur shine suna kawo abinci da rana. In sun kawo abinci to gab da azuhur suke kawo abinci din. To in na ci to da na ci abinci to dama kofin ruwa za a ba mu kwara ɗaya ne za a ba mutum. To sai in sha rabi in alwala da rabi. To sannan kuma in ne azuhur to dama gana da asar ba wuya, jim kaɗan haka zan ɗan ba da gab sai in yi la'asar. To magarba kuma idan nake gane ta shine in an kawo abincin yamma, saboda sukan kawo galiba wajen Gab da magariba ne. To jim kaɗan sai magariba. To sallan subahi ne bayan za a yi gani san fa. Yadda nukan yi lokaci ina yi sallan subahi bisa istimin cewa sallan subahi ne, sai in zauna in ta ɗan azkar haka har sai lokacin da suka kwankwasa ƙofa suka ce mutum nawa ne a cikin wannan ɗakin. To ƙarfe 7 suke wannan. To sai in yi istimin daga lokacin da na zauna zuwa yanzu an yi awa nawa. To lokaci sai in ga cewa na yi sallan subahi na ƙarfe 3 dare ne. Wani lokaci kuma in ga kamar cewa na yi ƙarfe 1 ne ko sauran, saboda bayan da aka kai iya ganewa. To da zuwa suke na sai ce mu mutumin shi wannan wanda ya kawo ni ya tafi abinsa, sai ce ma shi wannan mai tsaron gidan dan da na shiga masa wannan mutum, to akwai mutum magani kenan dariya yace ai nan za a yi maka komai, sai ce a ai na san wurin. Sai ɗayan ya ce man ai ba kamar yadda ka sani a zamanin da bane, yanzu akwai canji. To shikenan da sai tambaye shi, to za ka sa ni ciki ne? Idan na san dama ciki za a sai ya ce man eh. Sai in ce to dama da manyan riguna nake. Sai in ce to ina iya canza kaya ai, in ɗauki wanda nake so. Sai ya ce man ina iyawa. Sai na ciro alata, ina da waɗansu ƴan irin fararen kayan nan da muka sa masu shakka, sai na sa fararen kaya ɗin. To da kin yadda suke yin ma mutum ba shiga da ba su shigar da mutum da tufafi, dole ne wato sai dai a bar shi daga shi sai kamfai. In yana da kamfai ɗin kenan, kuma bai da kamfai ɗin ma shi kenan haka nan. Duk ma akwai ma wanda sukan keta masa kamfai. Akwai wani ma da ya zo ce wai ma ya sa wai ya ba shi kamfai ne ma ya kama kamfan ya keta ya yi wurgi da shi. To lokacin da aka yi wancan karan akwai mutanen da suke tsirara da yawan gaske, zigirgir haihuwan uwa. To amma lokacin da na zo ni a lokacin da kace man tubi ai daga ni sai ban sai zan shiga a wancan karan ba wannan ba. Na ce musu baya da za a yi shiga, dole zan shiga tufana ne. Saboda haka lokacin da na shiga wannan karon sun sha mamaki, don yan wurin su suna ta kallo na shigo da riga. Don ina jin kila ne farko wanda na fara shiga da riga. Da zafi kama, amma gara dai tun da yake dai an umarce mu da sutura, amma akwai matsanancin zafi don rigan ba sa da daɗin sawa bane. To shikenan dai ɗauki yan kayayyaki na ta kai a wannan karon, wato ina cakuɗa muku wancan da wannan. Shikenan sai kafin ya shiga da ni sai suka canjin aiki, wato mai karɓan shi dama aikin rana ke safe kenan, mai aikin yamma ya zo. To shikenan mai aikin yamma shine sai na ji yana ce masa kai shi ɗaki na, ya faɗi sunan ɗakin da zai kai ni. To shikenan sai abin nan ya raka ni na duba. To tun ma a lokacin na kaman abin wani ɗan alama da ya nuna min sun ɗan sassauta, don a lokacin da na duba ba ni sai ban ga silifas a kayana ba. Na tafi da wannan abin nan takalmin nawa ne na cire na saka a jaka. Sai suka ce mini ina iya bayarwa a siyo masu silifas. To da ko ba a yin haka nan, don idan ainihin ma'aikacin su ya kuskure ya siyo ma wani wani abu, to shi ma a bakin aikin. Amma wannan da bakin suka ce ina iya ba, har na ɗauko ₦10 na ba ɗaya daga cikin sun ce ya siyo man silifas, kuma har ya siyo, ya siyo man. Dama ya ce ba zai iya siyo a nan ba, amma kuma da mamaki wani sai kawo man. Shi kenan dai muka shiga kuma waɗa aka nuna man ɗaki. To ɗakin ba shu dungeon ɗin nan guda shida bane, ɗakunan da suka fi kyau ne, wanda yake a da ce lokacin da na zauna akwai wanda aka ajiye a wurin, kuma su aka fi magatanci. To shi wannan ne aka kai ni gatancin kurkuku. Dai dama lokacin sallah azhur ne da asar, ne sallah azhur ne da asar, tun da na matafiyi nake yanzu kuma, ko da ke ban san yaushe zan bar wurin ba. To har zuwa can dan dan kwanta, sai shi ma'aikacin na sai dan gayyace ni zuwa ofishin saka, yace nan ina bukatar in kwanta ne, in zo ofis din san kwanta. Sai nake a babu bukatun, saboda can akwai irin radio message zai dame ni, ni kuma nan ina son in yi bacci ana. To shikenan, wato radio message shine dama suna da wani abin da yake wuce to ke kan ta magana haka, sakonnin su duk sake ta ji, to ba zai iya bari na bacci. To shikenan na kwana na dai zauna nan da aka tace, ba sai na dinga ce muku sai aka yi kaza, sai aka yi kaza, sai aka yi kaza ba. Dai na kwana na sai ranar Juma'a, ko kuma ce da safe kai, sai wani ya zo, sai aka kira wani gashi ya zo. To dama akwai office da suke office kamar guda huɗu da nake muku ana tambayoyi a ciki. Sai aka kai ni ɗaya daga ciki, sai ga wani mai tambayoyi da takardunsa haka.
Ya ce to farko dai cika fom za mu yi, irin dama suna da fom da akan buƙaci ka cika, sunanka, shekarunka, garinku, meye da sauransu, irin wayannan dai, ina ne kake da ina kake riƙa zuwa, su wane ne abokananka, su wane ne yan uwanka maza guda uku, mata guda uku, ko kana ga su nan dai, tambayoyi wajen guda 40 dai. Sai kenan ya cika wannan dai. Sannan kuma sai ya zo ga wa'insu tambayoyi, sai ya tambaye ni. Farkon tambaya ta farko, wai na san wata makaranta, sunan makarantar Institute of International and Political Studies, wai a Iran take. Sun ce ban san ta ba, ni ban taɓa ma jin sunan ba sai a wurin shi. Sun ce ban taɓa sanin sunan wannan makarantar ba sai yau a wajenka. Sai shi ne sai ma ai da wannan makarantar zaka har ma an shigar da kai. Sun ce to ban da labari, ta yi wani yana neman man shiga wata babban makaranta amma ban sani. To shikenan sai ce to yana ta mamaki da ban san wannan makarantar. Shikenan sai ya ce man wai na san ka san wani wai Alabi? Sun ce ban san wani Alabi ba. Ke a amma ko abokinka ne sosai. Shi kenan ni dai ban ce wani haba wani ɗan jarida da kai da shi da za ku tafi Sudan. Ya ce to ba dai da wanda ka sani kuma ana faɗin sunansa ai za ka san ka san shi, ni ban san wani Alabi ba. To amma wani abin da na iya komowa baya in ga muku wani abu gaba kai dan an yi wata na a cikin ɗakunan da ake tsare mutane din, wasu in an sun fita sukan ɗauki ko wani ƙarfe ko wani abin nan mai ƙarfi su dinga kankara sunansu da kwanukan da suka yi a tsare. To a baya daga baya na ga suna Alabi a ciki, wani ya kankara ya rubuta Alabi, sai ya rubuta ran da ya shigo da ran da ya fita. Ran da ya shigo 7 ga watan 2 89, ran da ya fita 7 ga watan 2 90 daidai, shekaran shi ɗaya cur a cikin wurin. To da yawa mutane na kankara sunan su haka. Akwai wani wanda na ga rubuta duk abin da ya hau sama zai sauko ƙasa, what goes up must come down. Ya rubuta shi ma ranar da ya shigo da ranar da ya fita, kuma shi ma sai na ga yayi wata 11. Haka nan wannan wani sunan shi Ofiya na karanta na ga haka nan dai duk suna dai wasu da yake suna kankarawa ne ko an yi fenti baya fita. To ban san ko wannan Alabin ne da yake shekara ɗaya a tsaye a tsare hannunsa ake tambaya ta wai abokina ne na kusa kusa, wani ɗan jarida, wai za mu je Sudan da tare. To shikenan dai akwai wasu tambayoyi da yayi da yawan gaske wanda yake babu bukatan in dinga cewa ya ce kaza ce kaza, amma ba su da wani muhimmanci. Aksari game da abin da suka gani a na kaman abin nan ƙasashen da na tattafi da ya meye na tattafi, ya aka yi na tattafi waɗannan wurare da sauransu. Amma akwai wata tambayan cewa wai akwai wata ƙasa ta Larabawa wadda take yankin tekun Farisa wadda ta gayyace ni wani taro wanda na ƙinje, me yasa na ƙinje? Sai nace ai ba wata ƙasan da ta taɓa gayyata ta wani taro da ban je, nan ce na ƙinje. Sai zuwa can sai aka iya cin burodin naira ba. A da ce lokacin Buhari kenan, za a ce maka me kake so ka ci da nairan ka. Nairan nan a kwana ɗaya ne gaba ɗaya, saboda haka na sule 3 kenan, saboda haka ka ce a ce maka kosai ko abin da ya kamata haka nan shine za a sami na sule 3 misali. Kaɗan aikata kaɗan abin nan. To haka sai daga baya sai suna kawo masu abinci daga inda suke dafa abinci a na ma'aikatansu, inda ake ce staff canteen ɗin nan, sai suna siyo musu daga nan. To amma yanzu sun canza, yanzu sun naira biyar biyar ne ka'ida. Yanzu ba a kawo abinci, sai dai a ce maka me kake so ka ci, sai a siyo maka da naira 5. Ba wai za a baka kuɗin ba ne, shi wannan mai siyo wanda ne za a bashi kuɗi naira 5 shine kuɗin abinci. Saboda haka ko kana son ka ci ko kosai ko me, sai dai je siyo maka. To a lokacin zamana na fi tambayan su su kawo mini lemo da ayaba. Wani lokaci ne kan ce da kamar da ranar ce a kawo burodi da safe kai, da rana a kawo shinkafa da miya, farar shinkafa da miya, da yamma kuma akwai a kawo ayaba da lemo. To ranar Litinin kenan zuwa can cin ni dai ban da wannan kuna iya siyo ayaba da lemu kamar yadda kuka saba, amma kuma duk abin da kuka ga dama dai ku je ku siyo, ni ban san abin da za a yi ajiye min abinci na kwana 3 ya zan bai lalace ba, ko da yake akwai firij a wurin. To har ɗaya ce to ana iya ajiyewa a firij, sai suka tunanin cewa to ɗimamawa fa, sai wani ya ce to ba ku da boiler ne a nan? To ya yi alƙawarin za shi je duba in akwai boiler sai zai kawo.
Sai a ɗan ɗumama ruwan zafi, in sai a ɗauko miyan sai a ɗora akan ruwan zafi, sai ta ɗan ɗumi ɗumi sai a kwarma ma shinkafa. To shi kenan. To a ranar Litini ne ran dai wato ainihin wasu masu tambayoyi suka zo, ɗaya Bahaushe, ɗaya Inyamiri, ɗaya abokinsa Inyamiri, ɗan uwansa. To shikenan su ne suka zo da tambayoyi. To tambaya sun suka tambaye ni cewa to wai ina kake? Farkon tambaya. Ba zan ga muku mun dai dan fama da su mun daga dagar su ce kaza an ce kaza da to da muka shirya za mu yi magana din. Da ƙarshe ba zan kawo muku yadda muka yi ta fama da su din ba da farko, don ni ina ƙoƙarin rubuta wani abu ne su sun kiyarda an rubuta. Na manta kuma in ga muku mai tambayoyin ranar Juma'a na rubuta masa wasu abubuwa guda uku na ce ya kai ma shugabanninsa. Na farko shine ina fa da karaya a hannu kuma bai warke ba, kuma akwai magani, don a ka'idan sun ka zo da magani ba za a yadda ka sha ba ma. Saboda haka ko na naira 40 da na siya, to raguwan da na je da shi sun ƙwace, saboda a ka'idan su ba za ka sha magani sai likitan su ya yarda, ko da wani likita ne ya rubuta maka. Saboda haka kwanan farko na sha ɗan zafi daga karaya ɗin nawa. To ina ce masa wato kenan ina da karaya kuma akwai maganin da likita ya rubuta ma, saboda haka ina bukatan in ci gaba da shan wayannan magunguna, kuma karayan irin na gida ne, a akan ɗaurin gida aka yi. Na biyu, an kama ni ne a lokacin da nike niyan yin tafiya, kuma na riga na gama cikin har an bani boarding pass. Airline ɗin da zan shiga ma sun cire tikitin tafiya ɗin, su a wurin su na riga na tafi. Kuma na yi musu wa'ancan jami'an su magana tun a Kano cewa su je su karɓo tikitin, amma ba su kula. Na uku shine na ƙarshe shine ban san dalilin da ya sa in suna dama suna nema na da cewa na ko na yi wani laifi, ban san dalilin da ya sa tuntuni sun san inda nake, da sun san gidana, sun san ko ina da yake, kuma ina kaiwa da komawa inda na ga dama har tsawon shekara 2, amma ba su zo sun kama ni ba sai lokacin da zan yi tafiya. To na rubuta masa wannan. To wannan ne na so in sake rubuta ma mutane na biyu, sai suka kiyarda. Sai dai na rubuta cewa to ina da karaya kuma yana sa rubutun na man waya, saboda rubutun duk da amsan da zaka yi zaka bayar a rubuce ne, kuma ni rubutun na man wahala, saboda haka ɗan kaɗan na rubuta musu rubutun kuma bayi da kyan gani haka. To bayan da muka gama gardama da su ne sai akan ba zan rubuta tambaya ba, ba zan rubuta kai wa'annan abubuwan da nake son rubuta ba, sai dai su su gaya min tambayoyin da aka aiko su tambaye ni, ni in rubuta amsa. Sun ce to me tambayan ta farko? Sai suka ce ina kake ka mako guda kafin da kuma lokacin da bayan hargitsin Kano, wato na kwana-kwanan nan kenan, ina kake? Sai na ce ina Zaria. To kafin lokacin fa kana Zaria? Eh. Lokacin fa kana Zaria? Eh. To bayan nan fa kana Zaria? Ne ce eh. Ha. To wani rawa kuma ka taka dangane da hargitsin? Wato wani gudunmuwa kai, me yana naka gudunmuwanka a hargitsin? Sai na ce to bayan da ya auku na yi magana akai har Juma'a uku a masallacin Jami'ar Ahmadu Bello, inda ne nuni da cewa wato wannan hargitsi wanda musamman wanda dai aka faru ya faru na kashe-kashe da kone-kone da sace-sace bai da wani dangantaka da addini. To shikenan dai akan wannan tun, amma to ka san abin kafin ya auku? Na ce a ban sani. To ya za a yi zan baka sani ba kuwa? Yace to ya za a yi kuma in sani? A to wai to amma ai mutum mai matsayi kamar naka ya kamata lalle ya sani. Sai ce to ringa muku ba ma masaniya ba, ko da zato ko da mafarki ba na tsammanin abin da ya auku zai iya aukuwa. Saboda har na ba su misalin cewa akwai wani lokaci da ina tsare a kurkukun Enugu, wani muna tare da shi, wani dan ido mai ya zo ya ce mini wai za a yi rigima a Kano tun 1983 kenan, lokacin an yi sabon zaɓe, an zaɓi bakin zuwa gwamna, ya ce za a yi rigima kwanan nan a Kano. Sun ce na mene? Sai ce baka ga ba karanta jarida wani ce a menene?
Ka karanta jiya, ce na karanta, menene baka ga inda ya ce shi bai san da zaman sarakuna ba sai guda huɗu kawai? Sun ce ta wannan ba zai sa a hargitsi ba, dama sarakunan gargajiya da suke a jihar Kano guda huɗu ne kur. Sai ce to ai ya ce bai da sauran sarakunan ba, wato yana nufin na Rano da na Dutse wanda Rimi ya naɗa. Sun ce wannan ba zai kawo hargitsi ba. To sai ne nake ga masa wannan, ce ina a lokacin ina iya ga masa cewa ga abin da sai na tsaya na magana ma, sun ce ka gani, kana magana ne fa dangane da wurin da na fito, zan iya ga maka tunanin mutanenmu da kuma komai za su iya yi. To amma sun ce amma wannan da ya fa auku ni ba da za a yi ce zai iya aukuwa. Lokacin da auku sai ɗayan shi inyamurin yana cewa amma an sha yin hargitsin addini ai, sai shi ɗayan ba wasu yanke ce masa da lokacin sai ce a an sha yi amma ba irin wannan ba. Sai shi ɗayan shi ba wasu da cewa eh haka ne, an sha yi amma ba irin wannan ba. To a taƙaice dai shikenan, to sun bar wannan tambaya da suka dai ban san me suke nema su sani dangane da hargitsin Kano ba, amma sun ta tambayoyi dai ƙoƙarin dai wai ya za a yi, wai ban sani ba. To wai mutanen mu fa, kamar wai mutane na nace to su waye mutanen kan da ke Kano kuma to me suka yi? Ai wai membobin sect ɗin ku ba mu da wani, ko ba shi a sect ba? Nace mu ni da abin da sani ni musulmi ne shikenan. To so a wato a lokacin ne abin ya ruɗa su, su ba su gane ba, ai wai kai shugaban sect ne, sect ɗin Shi'a. Ce to ni abin da na sani ni musulmi ne shikenan. To amma ai mutane suna yanke wa'yansu mutanen Zaria, wai yadda mutane suka ɗauke ni, nace mutanen na Zaria ko ma'aikatan gwamnati a Legas. Ce in mutane tunanin su dangane da ni, kuma saboda haka ban damu da tunanin wani dangane da ni ba mil 1000 da suka bayan inda nake, kuma me suke tunani dangane da ni? To shikenan dai, wato suka kawo ga abin da babban abin da ya kawo su, wanda shine yanzu zan gaya muku. Aka tambaye ni me dangantakanka da Libya? Na ce Libya eh. Ce to ba ni da wani dangantaka da Libya. Wai ka faɗi bayanin, oh sai na kawo kusa da baki ko? Ka faɗi bayanin dangantakanka da Libya, daga wace shekara zuwa wace shekara kai karatu a can, da wa ka sani, menene lamban gidanka a can, da ko sauransu da sauransu dai. To shi kenan, sai da an san zan bayar a rubuce ne, sai na rubuta cewa wato kenan dangantaka da Libya, sai na ja layi. Duk mun rigima da su akan ba zan yi haka nan, amma da haka nake yi. To sai ina cikin rubuta Libya sai ce man da Burkina Faso. To shi kenan sai na rubuta dangantaka da Libya, ba ni da wata dangantaka da Libya, ban taɓa zuwa Libya ba, ban san ko a Libya ba, kuma ma ban san ma wani ba Libya ba ma. To shi kenan, to Burkina Faso fa, sai ce haka nan ma Burkina Faso, ita ma ban taɓa zuwa can ma, ban san ko ba ni da wannan dangantaka da Burkina Faso. To ya wannan labarin wanda aka samu na cewa suna ai kuna da hulɗa sosai. Na ce wani irin hulɗa? To ai su sun san ka. Na ce to tana yi wasu sani mana, ya ko jaridun ƙasashen duniya sukan rubuta suna ta yi wasu gani. Ai abin da yake tsakanin ku ya wuce wannan, ya wuce su san ka kawai. A ita don sun karanta a jarida kawai, suna aiko maka da lodin ba lodin na makamai. To sai na rubuta, yake Hamza a rubuce ne, sai na rubuta cewa to ni ba a taba aiko mini wani lodin ma wani abu ba. Ya ga cewa ko wani abu ma faru, sai ce ai yana wata ne yana lura kawai can tsakan dare ya ga wata bakar mota ta zo, sai ya ga wani jan mutum ya fito. Nan ko bai gani ba, sai ce aha, me na ga mutumin yana da hulɗa da ƙasashen waje. To shikenan sun saba irin wannan suna yi. Saboda haka sun ce to tana iwa irin wannan ne. Wani ya ɗan nisha ya daɗe bai aiko musu rahoto ba don ya nuna masa yana aiki, sai ya aika masa da labarin cewa ga wani abu domin a ɗauka cewa kawai ai lalle yana aiki. Su ɗauka kama gidi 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 su ta wani su ta binciken su, tana iya zama wannan ne. Har ma na ba su misali ni da wani ɗan Ghana wai shi Kofi da muka zauna wancan karon tare, wanda yake dafa abinci a wani gidan dafa abinci, yana sai restaurant, steward ne ko ba steward ma ba dafa abinci yake ba, ya rarrabawa yake.
To sai gashi sun ce wai an gano shi Kofi ɗin nan yana training ɗin sojoji a wani wuri a Ogun State domin ya hambara gwamnatin Rawlings. Saboda haka sai aka je aka kama shi. Wani abin tausayi, ko da ganin shi ma ko igiyar aka je aka tsare. Mun zauna tare da shi a wancan zama, kuma har wala yau mun zauna da mutane iri-iri masu labaruka daban-daban wanda ke bani da lokacin da zan kawo muku, wanda za ka ga ko da wasiƙa yanzu in kana son ka sa wani a kurkuku, in ka ɗauki takarda ka rubuta cewa kai ka san wane yana kaza kaza, kar ka rubuta sunanka ka aika, za su zo su kama shi. Don suna yin haka nan, takarda an rubuto ba a san waye rubuto ta ba, me sai su je su kamo a kanta. Jami'an tsaro kenan na Najeriya, tsaron ƙasa ma. To sai ɗauka tana iya irin wannan ne. Mun sami awanni, ni ina ga muku duk a taƙaice ne. To na daɗe ina musu ɗan lacca akan cewa wannan abin da suka kagen da suka kawo ya nuna ba su fahimce mu ba, ba su fahimci inda muka sa gaba ba. Na ce ni da na ɗauka amma masu waɗanda ake kiransu masu tsaron ƙasar nan sun san mu, sun san manufanmu, sun san ayyukanmu, saboda na ɗauka suna sa idanu kuma suna sa kunnuwa, saboda haka sun san mu sare. To amma wannan abin da suka faɗi ya nuna man ba haka ba ne, domin kuwa mu ba ɗaya ba ba biyu ba mun sha faɗa cewa a wannan harka kuma a wannan mataki da muke a ciki wannan marar ba ka bukatan ko da allura. Abin da kake buƙata shine makami na imani. Wato mu ne muka yi imani da addinin mu, muka yarda da shi, kuma muka tsaya tsayin daka akan cewa za mu yi daidai gwargwadon iyawanmu. Shikenan. Ko kuma wayanda duk bai suke ganin kuma ba haka ba ne, su kuma sai su yi duk abin da ransu ya ga dama. Amma ba wai bindiga ake nema a harbi wani ba. Nace juyin da muke so mu yi ba juyin zai sami muhalli ne a zuciya, wato mutane ne za su canza a zukatansu da ɗabi'unsu, su zama musulmi na gargaru, su siffata da siffofin musulunci. Saboda haka ma inda mutum zai saurare mu da awanmu da laccocinmu da magana, zai ga cewa muna magana ne, muna magana da zukatan musulmi ne. Amma ba maganar makami muke ba, makami ake ɗauka a harbin mutum shikenan sai addini. So shikenan dai ne bayan da ne musu ɗan dogon lacca haka dai haka. Duk na da taƙaice muku magana sosai, kamar alal misali akwai wani wanda ne mushi dogon lacca a cikin su kafin nan akan zalunci, har ya dunga cewa shi dai kam gaskiya bai yarda da abin da nake faɗa. To wannan ma sai ɗauki dogon lokaci aka yana musu lacca akan abin nan, lallai ba su san inda muka sa gaba ba. To sannan sai suka ce to su wannan abin da nake faɗi yau suka fara ji, su ma dai wato an turo su ne da wannan tambayan, kuma ba su san abin da ke bayan wannan ba. Amma yanzu abin da suka ji za su je su gaya nuna masu na gaba da su ga abin da suka ji, kuma dai kuma in sun turo suka ce sake tambaya sai su zo su sake wani, in kuma zai kusan kuma dai iyakan nasu kenan. Amma dai lokaci ina iya fahimtar cewa su wa'annan duk da ta farko mun fara gaddama da su, yanzu sun dan yanzu kuma haza ɗaya a shi Inyamirin yana ɗan ta murnan cewa kaga abin nan wato mun sami ci gaba sosai, wato wanda suka zauna yadda yake ainihin abin ya tafi lafiya lau haka, su ko da kila su sun ɗauka suna hulɗa da wanda kila ma faɗa za a yi. To shikenan suka gama a tambayar kenan suka tafi. To sai ranar Talata sai shi ɗayan ya ɗaya daga cikinsu ya dawo, ya zo da wani photographer wai za a ɗauki hoto na. To an ɗauka shikenan da hoto gashi nan ma photographer ko ne ya ta ɗauka. Na nace ma kuna neman hoto, ni ma ina da hotuna a nan, sai in ba ku. Suka ce a za su ɗauki nasu, in ce to ku ɗauka. Suka ɗauka suka yi gaba. To shikenan a cikin maganar da muka riƙa da wannan sun ce za su daddawo, sun nuna man cewa za a daɗe ana wa'annan tambayoyi kamar da suka nuna ma za a daɗe ana yi. Har sun yi ne ce musu to ni ko ina roƙon Allah ne ya fishe ni daga kumbadin ku. Ko ba lura ba, wato su suna tunanin za a daɗan gaske ana yi, amma ni kuma ina tunanin ba da jimawa ba Allah zai ƙwace ni daga hannunsu. To an san za a iya faɗan wani abu da wata wadda ƙila ban faɗa wani wuri ba, shine an sha kama ni Ba kamar ma yadda Almizan ta ce a karo na biyar ba, karorukan sun fi haka. An sha kama ni, kuma an sha tsare ni. Wannan ma wurin da suka kai ni na taɓa zuwa, amma galiba nukan sami ƙana'a da natsuwan zuciya a yayin irin wannan hali, wato ba nukan samu wata damuwa ba. Amma nan wurin, a daidai wannan wurin, na gaya muku cewa a kamun Kafancan akwai wani abin da ya dame ni, shine tun da a daidai lokacin hargitsin Kafancan rigima ce tsakanin Kirista da Musulmi, kuma lokacin da su suka zo suka kakkama mu, suna son su bayyana mu duniya ne cewa waɗannan mutanen masu neman faɗa ne tsakanin Kirista da Musulmi, suna son su nuna cewa mu muna faɗa da Kirista ne. To mu kuma da'awar mu tana da wata manufa ta daban, ita ce tabbatar da addinin Musulunci, ba faɗa da Kirista ba. Wanda yake kuma ba za ka tabbatar da addinin Musulunci, Kirista ba shine abokin faɗanka ba, yayi kaɗan. Domin shi Kirista yana ƙarƙashin tsarin da ke iko ne, kuma ya yarda da tsarin, kuma yana neman kariya daga tsarin. Ran da tsarin ya rushe, an gama da shi. Saboda haka mu da tsarin mukan kasance muna magana ba ma da shi ba, don shi bai isa mu magana da shi. To sun nemi su cakuɗa mana a wannan al'amari ta wajen kama mu akan hargitsi da za su nuna cewa ga masu tashin hankali na masu ƙone-ƙonen cocina da faɗa da Kirista. Na ga muku a nan wurin a wancan karan bayan da na fito Fatakwal cewa wannan ne kawai dame ni, amma bayan da na fito sai gashi ya zama na wato kenan wannan ina iya ganin cewa ba ma wanda yake tunanin ba wani wanda zaka har ba ma wannan ba fito ma ko a can inda suka tsere ni a Fatakwal, Kiristocin da muke tare da su ba wani wanda zai yarda cewa in aka za a ce masa kaga wannan ke kona muku coci ne, zai ce ƙarya su suke. Don su ko su Kiristocin su ma ba su yarda da cewa abin da aka ce an yi shi aka yin ba, to ballantana ma Musulmi. Saboda haka ba har ma sai na ce ba ma bukatar mu rika cewa ai mu ga ba kaza kaza, ba ka bukatan ka tsaya kana wanke kanka, ko ba haka ba. Ko da ma sun ɗaga sun ce ga wannan ka ganshi shine mai faɗa da Kirista, jama'a sun riga sun sani. To wannan karan kamun ya zo man da wata damuwa ta daban. Ni hankali na yana tafiyan da zan yi, ta yi mutum ce wai ina menene ma za ni in yi a Ingila. Akwai yan uwa Musulmi wadda muke irin wannan harka tare, kuma mun daɗe ma muna yi a nan Zaria. Akwai wani daga cikin su ma wanda aka kore shi a ƙasar nan saboda yana harka nan, domin shi ba ɗan ƙasar nan bane, sai ne ya koma Ingila da zama. Akwai kuma shi yadda kuma muke yin harka ɗin nan a nan ƙasar, in mutum ya san mu, ya san mukan riƙa yin wasu abubuwa da muke ce musu ijtima, mukan yi wani abu itikaf, mukan yi irin waɗannan. To iri ɗaya su ma haka suke, su ma suna da da'irori a gari gari, kuma suna ijtima, kuma sun ɗauka wai ni malamin su ne. Tun muna jami'a tare da waɗansu daga cikin su suna koyarwa, har suka kokkoma can suka yaɗa irin da a wannan iri ɗaya, ba wani bambanci. To kuma tun lokacin da na fito daga Fatakwal suke ta neman in tafi can, suke ta neman in tafi can. Ni kuma ina to ban dai sami halin zuwa ɗin ba. Har wannan lokaci da yan watanni da suka wuce suka sami labarin cewa ma na ina fama da wata rashin lafiya da na fito da ita daga kurkukun Fatakwal. Wato na wurin irin rika da jin wani wuri ya cije yana ta zafi, nukan ji wani lokaci sai dawo gwiwa, wani lokaci sai ya zo kafa, wani lokaci sai ya zo kafada. Yana yawo ne, duk inda ya je sai kama wurin ya ta zogi kamar yadda masokiya take haka, kuma wurin lokaci wurin yakan kumbura. To nan Jami'ar Ahmadu Bello, asibitin koyarwa, sun ta bincike ba su gano komai ba, sun ɗauka ko ciwon fuka ne na ƙashi, don akwai wani fuka wai yana kama ƙashi, sai ya ta cin ƙashin, ya ta cin ƙashin, har zai shekara 7 bai fito ba, amma in ya fito shi kenan ya gama da mutum kenan, bai da magani sam sam, saboda yana lalata ƙashi ne. To kuma sun yi hoton ƙashin awazana, sun ga wani ɗaya daga cikin awazu ɗin ya ɗan fara ɗan ruɓewa. To dole da ƙarshe amma ba su tabbatar da kofukan ba ne. To su ƴan can ƴan uwa nawa da ke can Ingila suka sami labari, suka yi ta ƙoƙarin cewa to ya kamata in je can, akwai ƴan uwa Musulmi wanda suke likitoci ne kuma za su iya duba ni yadda ya kamata. A nan ma wato abin da ya faru wajen duba wannan akwai ɗan wahala, domin wata jami'a babban likitiyan ciwon fuka ɗin abin nan ba musulma mace ce kun ba musulma ba, wanda ke ko ba za a yi ni in ya zama ba sai ba ta bayani zai sami wannan gatanci ba na ya tashi takanas har ya je Ingila a duba shi. Har nake cewa kar ku mai mu kamar Su waɗannan ɗawagije mana wanda da ciwon kai ko mura ya tafi Ingila. To sai suka aiko cewa a'a, ai ba domin ganin likita kawai zani Ingila ba, sun shirya wa'azozi ne a gari gari. To kuma wannan ba sabon ba, na sha zuwa Ingila din. Akwai zuwa na farko na je garuruwa kusan mafiya yawan manya-manyan garuruwan su duka na tafi, kuma kowanne abin da ya kai ni kenan, na yi wa'azozi a wurare da dama, wanda har yanzu ma wasu kaset din suna nan har yanzu ana yawo da su. An saurara muku ne? To shikenan sai suka aiko cewa ai su sun shirya jaula ta wa'azi ne da lakcoci da sauransu, saboda haka ne suke ba wai domin ganin likita bane. To shikenan kuma na yadda an samu su wannan gayya, su suka ɗauki ɗawainiyar cewa duk wani abin nan su za su biya kuɗaɗen ko mene da ya shafi. Ranar Laraba, ran da za a fara kidaya, ba zirga-zirga ba komi. To koran nan ma sai da na buɗe baki na ce, ya rabbi, na san cewa yau ba ranar aikin su bane, amma na sa al'amarin ka kun faye kunne bai gagare ka yanzu nan ka fishe ni ba. Ina cikin wannan haka ina da sai kawai sai ji an ce wa in zo. Sai na zo, sai shi wanda ya zo din sai yana dan dariya ka yace shi ya ga alama. Don dama shi cikin masu tsare din banin ba maku dogon bayani ba, akwai wanda suka nuna tausayi sosai, ko da ke ba musulmi bane, amma dai ɗaya da waɗansu sun nuna tausayi sosai, kuma sun nuna abin nan haɗin kai da goyon baya sosai sosai daidai gwargwado. Kuma wasu kuma tattauna masu dogon tattaunawa da su wanda ba bukatan in bayyana ana. To sai ɗaya daga cikin sai zo yana ɗan murmushi haka yace yana tsammanin yau insha Allah. Sun ce to in sai ce ai yau kai, sai ce mishi insha Allah. Shikenan muka je sai su ga wasu mutane biyu suka ce ai za su gane ne wai amma a office din su can. To sai muka tafi can headquarters su. To za sai aka yi ni waje ɗaya daga cikin manyan su, sai ce to ai sun ga babu bukatan tun da yake wannan bincike ba bukatan ana ta binciken ta zama, saboda haka yanzu ina iya komawa gida su ci gaba da binciken su. To ni dama har abin nan akwai wata addu'a da na rika yi a daidai wannan lokacin. Ni kan domin ni a wannan lokacin ina da wani tunani guda. Bayan da ni wannan addu'a ina da kyakkyawan zato cewa Allah zai amsa. Saboda haka har nika rika cewa Allahumma saddiqni husna dhanni bik. Allah ka gazgata mini kyakkyawan zato na da kai, don ina jin cewa zan fita. Tunda na roƙe ka zan fita, na kuma na yaƙini akan cewa zan fita. To kawai ina irin wannan saddiqni husna zanni bika ne aka ce yanzu. Sai kuma sai aka ce kuma to yanzu ka ai kenan muna ganin babu buka, mun ji labarin cewa mutanen ka duk sun damu. To wannan al'amari yanzu da za a yi kamata, to gashi yanzu kuma babu jirgi, tun da nan ba aiki. Duk ko da muka zo duk kaman an share Lagos. Ko da suka ɗauko daga inda suke tsare da ni zuwa nan headquarter tasu, kamar an share Lagos ba kowa, sai yan kalilan irin ko sojoji ko kuma masu kidaya. To shikenan sai suka ce to gashi babu jirgi, amma suna jin za a sami jirgi da daddare. Saboda haka yanzu ina iya za su kai ni a duba inda jirgi sai in koma. Sai suka ce in kawo lamban telefon ɗina don a yi magana da gida. To sai na ba su lamba ɗin, sai suka bugo. Sai suka ce da wani ma lamban, sai na ba su lamban gidan su Malam Muhammadu Ture a Kaduna. Suka ce to sai suka je suka bubbuga su ma gaba ɗaya, aka samu su gaba ɗaya, aka kawo kan telefon ɗin guda biyu. Wai sai shi kenan, to sai ne magana da gida, nace insha Allah yau ina nan dawo a ranar Laraba kenan. Amma wato sai da daddare saboda babu zirga-zirgan jirgi da rana, amma da daddare zamu insha Allah inda akwai jirgi zan dawo. To shikenan sai kuma har Kaduna din ma haka na abin da na ga musu kenan, insha Allah ina nan dawo daga ofishin su. To sai amma sai na ga musu a wani abu guda, to kuna rike da passport ɗina da tikiti, ni kuma ina son in tafiya. Ko tuna ina ga muku wannan tafiya ni ya dama, ina kuma son in yi, kuma insha Allah zan yi. Sai in ce musu ko da kuna binciken ku, ai ba zai hana ni in fita ƙasan nan ba, saboda ba wani daga cikin ku da zai ko zai iya mafarkin cewa zan iya gudu daga ƙasan nan. To sai suka ce to yanzu da za a yi in rubuta cewa ina sa a sakan mini wannan, sai ya zama in sun na dawo, wayan zan dawo ran Laraba mai zuwa, in na dawo In sun kammala komai sai su in ma an gama sa har da cewa ai suna jin ma wannan binciken wannan al'amari ma za su gama daga nan mako ba zai wuce mako guda, amma ko ma ba su gama ba ma in na zo za su saka mini tikitin ina an yi approving sai a bani tikitin da passport din na in ci gaba da tafiya, har ma da wata takarda da ko da wa'yansu ma'aikatan su sun tsare ni a airport sai in nuna musu cewa ni ba an ce kar a kama ni wato kenan ba. To shikenan sai na rubuta takardan, har ma na haɗa musu da kwafi ɗin takardun asibiti ɗin, suka yi hoto suka haɗa, sai mako mai zuwa kenan. To shikenan suka ɗauke ni har sai zuwa airport, don dama wani ce to ku ɗaya airport ɗin kar ku je sai ku bar nan, kar ku bar nan sai 5, don za mu je airport daidai kaman 7 inda jirgi sai in shiga. Sai ɗaya da gaske ce gara aje da wuri, sai muka bar nan ofishin su ƙarfe 3 sai filin jirgin sama da yake su sun motan su dama ba za a tsare ta ba, motan masu riƙon ƙasa ne. Sai kenan sai muka je airport aka shafa babu jirgi sam sam sam, suka ce sam ba wani jirgi. Sai muka nace mu je international kila a samu masu zuwa ƙasashen waje. To zan mun samu akwai jirgin da zai bar Lagos ya je Kano, zai bar Lagos wajen 12 dare, kuma wanda zai isa Kano wajen ƙarfe 1 kenan. Sai yin tunani na sauka Kano ƙarfe 1 sai kuma bayar da za in samu motar da zan zo gida. Kuma gashi da a ce telefon na aiki na iya bugowa ya ce a je can sai a tarbo ni. Amma dai kuma dai sun ce to shikenan, sai ce to bari mu zauna nan har yamma mu gani. Sun ce a'a, sun ce akwai wani gida ne da za ka iya kai ni kusa ma da nan filin jirgin sama. Sai na nuna musu gidan suka kai ni, shikenan suka fito man da ka muka yi sallama da su. To dama an bashi kuɗin jirgi, in ya je saya min tikiti ya bani raguwan, sai ya bani sauran kuɗin, ya bani kuɗin gaba ɗaya, wato na tikiti ɗin kenan. Ya tafi abinsa. Sai nake in ya zo ya waya ya ce ya kai ni gidan Abdulhakim, kuma ya ce ina nan in za mu je filin jirgin sama da daddare in akwai jirgi to zan dawo, in ba jirgi kuma ko zan sai gobe kenan. To haka din ko aka yi da aka muka je da daddare ba jirgi din, sai ran Alhamis kenan muka wuni ana kidaya din. To kuma da daddare muka je sai aka yi zama akwai jirgi, jirgin kuma ya zama amma can da daddare zai taso wajen ƙarfe 11 da zai je bar Lagos zuwa Kaduna. To mun sauka Kaduna wajen 12 na dare, kuma ba ma wanda ke tsammanin jirgi zai sauka sam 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 sam. Ko sun mutanen airport ma ba su ɗauka akwai jirgi ba, ko taxi ma babu. Sai da akwai wasu motoci uku da suka yi jigilar mutane zuwa gari, suka waɗaya mana alƙawarin zai dawo ya kawo mu Zaria, da akwai masu zuwa Zaria sai muka taho tare sai gida. Na iso dai gida ƙarfe 2 na dare a ranar Alhamis kenan. To wannan shine labarin a taƙaice tun daga kamun zuwa dawowa gida. Na san ba masu cewa to mene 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 ya faru, kila wannan ya gamsar da su. To bari in dan yi nazarin zargin da suka yi. Kama abin da suka nuna shine dalilin da yasa aka kama ni shine ana zargin cewa Libya da Burkina Faso suna aiko mini da makamai waɗanda suke biyowa ta Maraɗi. To sai in ce wannan ni ina hangen shi ta mahanga guda biyu. Mahangan farko shine irin abin da suka saba. Dama su ma'aikatan tsaro na ƙasar nan wato cima zaune ne, marasa aikin yi amma masu kwasan albashi. Ba su aikin komi, ba su tsinana ma ƙasar nan komi sai sharri, amma ana ba su albashi. Idan aka sa mutum ya aikin tsaro ya kawo rahoto, in ya daɗe bai sami aikin yi ba, to sai ya kulla wani sharri ya aika domin ya nuna cewa lalle yana aiki sosai. Kamar an sa shi ya lura da gidan wani, ya ga cewa ko wani abu ma faruwa, sai ce ai yana wata ne yana lura, kawai can tsakan dare ya ga wata bakar mota ta zo, sai ya ga wani jan mutum ya fito. Nan kuma bai gani ba, sai ce aha, me na ga muku, mutumin yana da hulɗa da ƙasashen waje. To shikenan sun saba irin wannan suna yi. Saboda haka sai ce to tana iya irin wannan ne, wani ya ɗan nisha ya daɗe bai aiko masa rahoto ba don ya nuna masa yana aiki, sai ya aika masa da labarin cewa ga wani abu domin a ɗauka cewa kawai ai lalle yana aiki, su ɗauka kama gidi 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 su ta wani su ta binciken su, tana iya zama wannan ne.
Har ma na ba su misali ni da wani ɗan Ghana wai shi Kofi da muka zauna wancan karon tare, wanda yake dafa abinci a wani gidan dafa abinci, yana sai restaurant, steward ne ko ba steward ma, ba dafa abinci yake ba, ya rarrabawa yake. To sai gashi sun ce wai an gano shi Kofi ɗin nan yana training ɗin sojoji a wani wuri a Ogun State domin ya hambara gwamnatin Rawlings. Saboda haka sai aka je aka kama shi. Wani abin tausayi, ko da ganin shi ma ko igiyar aka je aka mun zauna tare da shi a wancan zama, kuma har wala yau mun zauna da mutane iri-iri wani masu labaruka daban-daban, wanda ke bani da lokacin da zan kawo muku, wanda za ka ga ko da wasiƙa yanzu in kana son ka sa wani a kurkuku, in ka ɗauki takarda ka rubuta cewa kai ka san wane yana kaza kaza, kar ka rubuta sunanka ka aika, za su zo su kama shi. Don suna yin haka nan, takarda an rubuto ba a san waye rubuto ta ba, me sai su je su kamo a kanta. Jami'an tsaro kenan na Najeriya, tsaron ƙasa mala. To sai ɗauka tana iya irin wannan ne, wani ya bushi iska bayan ya daɗe bai wani aiki bai rubuta masa ya ce don a san cewa shi ma'aikaci ne. To tana iya yiwa kuma baya ga wannan akwai wani dalili, shine hujja na biyu. Tana iya yiwuwa wato mutanen nan suna da nufin dama su yi wannan ƙage ne, musamman suka yi kamun domin su yi ƙage ɗin, ko ba lura ba. Saboda haka sai suka kama suka shirya wannan ƙarya da suka shirga, suka zo suka ce ai abu kaza ya faru. Tana iya wannan ne shi ma. Kuma ina da duk kowane wanne daga ciki na ɗauka ina da hujja na, ina da hujjan in yadda cewa wancan dalili ne, ina da hujjan in yadda cewa wannan ne, ina da hujjan in yadda cewa sun shirya ne musamman don su yi, domin sukan yi irin wannan. To ballantana kuma ma bayan da na fito, a yadda suka ce sun gano cewa ga dukkan alamu wannan al'amari zai yi nasara. To wai suna ganin cewa ga dukkan alamu in wa'annan mutane suka yi nasara, sai zama su suka al'amuransu ya tabbata, to zai zama wato ƙasar nan ta koma hannun jahilai waɗanda ba su san yadda za a tafi da mulkin duniya ba. Wanda kuma in hakan ya faru zai zama abin kunya, domin ƙasar nan za ta koma ta je tana bara. Saboda haka lalle a yi duk abin da za a yi a ga cewa an wargaza wannan al'amari tun bai ƙarfi ba, tun bai riga ya kai imanin da zai iya yin nasara ba. Matakin farko da suka shirya na wannan wargaza al'amarin, kamar yadda suka shirya, shine yadda suka kamar yadda suka shirya, kamar ni ɗin nan wace su kama ne, kamar yadda suka shirya su ce wato in aka kama shi sai a san wani sharri da za a kala mashi, duk a yada a fa kafafen watsa labaru, duk a kawo hujjoji da za su nuna kuma wannan abin gaskiya ne, sai a ɓata sunansa a idon mutane, duk mutane su ga aho ashe ma shi ma wani mai aikata miyagun laifuffuka ne. To in aka yi wannan sai kenan sai a sake shi, sai a biyo mataki na biyu, sai a sake wani irin kama shin da ba za a sake shi ba. To ana yin wannan kuma sai a je a kama sauran 'yan uwa daga wurare daban-daban, kafin ka ce kobo duk an rutsa da su, shikenan duk sai a huta. To ba kamu kawai suke so su yi ba, domin ko wanda aka ce yana da makami, ni ma na taɓa jin kunne, na taɓa jin wani na bani labarin cewa idan an sun kama mutum da bindiga a Iko ba sa saurara mashi, da ɗaiɗai ne wanda suka kama da bindiga wanda sukan kai shi kotu. Mafi yawa suna kashe su kafin su kai kotu ne. Mafi yawa su a wajen ƙoƙarin su abin nan za su ce to me bukatan sai ana ɓata lokacin da an gan shi da bindiga, ɓata lokacin mene na kai shi kotu. Wato amma wannan suna yin waɗanda suke zargi da fashi da makami ne. To tana iya idan aka suka ƙaga wani irin zargi babba na wani laifi babba, ba irin wanda suka saba ba, saboda sun sha ɗaure-ɗaure iri-iri akan laifuka daban-daban, kamar ɗaurin Sokoto da suka ce ainihin an yi wa'azi ba lasi, An tunzura mutane su kyamaci gwamnati, ko ba lura ba, wanda yake kawai sai ma tona masa asiri yayi, domin idan aka ce wannan mutumin ya tunzura mutane su kyamaci gwamnati, to wani mutum ne ba ya kyaman gwamnati? Akwai wani masoyin gwamnati ne? Sai dai wanda yake tafi da ita, ko shi kuma ba ita yake so ba, yana neman dai abin da zai biya bukatun kashin kansa ne kawai. Yawa. To kuma aka ce ga wani yana yin wa'azi ba lasi, shi ma zai zama tonon asiri ne. Saboda haka sun yi wannan ba su ji da daɗi ba. Sun yi kamen Kafancan, shi ma ba su share da daɗi ba. Sun yi wancan na Kirikiri, ba su share da daɗi, duk ba ne masa. To yanzu bari su fito da wani salo wanda ba a taɓa jin irin shi ba, ana shigo da muggan makamai. To har ma na ji har wala yau, ai ba ma kawai sun tsaya akan zargi bane, har ma suna da nufin a yayin da za su zo wani karon, za su nuna wa'yansu muggan makamai, za su nuna cewa an samo a gidajen wa'yansu ba'arin yan uwa ne, a nuna makama. Kuma ma za su iya zuwa su ɓoye makaman a wa'yansu muhalli, sannan suna, alal misali, suna iya zuwa wani wuri su haƙa, su bizne makamai, su zo su dinga azabta mutum, sai su ce, sai su zo da yan jaridu su ce ya bayyana inda ya ɓoye makaman. A kira yan jaridu gaba ɗaya a ce ya bayyana inda, sai mutum zo mu je, shi bai sa inda za a ba, sai a je a ce to tona nan inda kace nan ka ɓoye, tona. Eh, tona me tona? Sai a ce to, sai a ce ku tona mu gani, dama nan ya ce mana ya aje wani abu ko da gaske ne. Duk ga yan jaridu da kamara ana ɗaɗɗauka, sai a kware, sai a ga makamai, sai a ha, ka gani, ka gani, shi kenan sai a yaɗa ma duniya, a ashe waɗannan ba ƙananan miyagu ba ne. Kuma suna iya dasa bam ya tashi a wani wuri, ko da ko zai karkashe mutane domin su yi kamfe, sai a ce ai yan uwa suka dasa, sai amfani da wannan, kafin ka ce kobo sai a rutsa da wasu kawai, sai kafin ka san inda kake ma an harba wasu. Kaga shi kenan buƙata ta su. Wannan na daga cikin shirin da suka yi, kuma sun daɗe suna wannan shiri. Sun kwashe wajen wannan kamun, wato an kwashe wata 8 cur ana shirin yadda za a yi kamun. Wata 8 cur ana yin shirin kamun da kullin shirin da za a yi. A shirye-shiryen da aka yi har ya haɗa da kiran ma taro na ƙwararru daga ƙasashen waje ma, wajen su ba na nan ƙwararru na cikin gida shawara na abin da ya kamata a yi. An gayyato ƙwararru daga Sudan da Misira da Jordan, wanda su ma duk suna da mutane masu tsatsauran ra'ayin addini, duk su ba da shawaran yadda za a yi maganin masu tsatsauran ra'ayin addinin Najeriya. Har an yi wani conference, an yi a Abuja, an yi a ina ne, an yi tarurruka, an shishshirya wannan, a warware wannan, a kulla wannan, a yi wannan. Duk sakamakon wannan shine abin da suka yi. To kuma har wala wani abu mamaki, da dai mun su ɗauka duk abin da ya shafi sha'anin yan uwa da kuma kulle-kullen sharrin da suke musu da kame-kame, mun ɗauka tsakanin yan uwa ne da mahukunta ƙasa. Ba mu taɓa ɗauka muna faɗa da wani ba kuma. Amma wannan karan mun ga an shigo da waɗansu nau'in mutane wanda yake in ma in ba su matsayi ne, bai wuce in ce musu karnukan Yahudawa ba. Akwai wani wanda yake babban matsayin da zan bashi shine shi karen Yahudu ne. Allah ta'ala ya tsine mai Yahudu a Alkur'ani. To shi bai kai darajar Yahudu ba, ballantana in ce mishi tsinanne. Karen Yahudu ne. Yahudu ya fi shi daraja, saboda Allah da kare da mai gidansa wanne ya fi daraja? To shi karen Yahudu ne. Saboda haka Yahudu bai fi shi daraja ba? To Yahudu tsinanne ne a Alkur'ani. Kuma Allah ta'ala ya tsine ma Yahudu da kalmomin da bai tsine ma wasu ba. Allah ta'ala ya kamanta Yahudu da jaki, ya zo a hadisi, kar ka kira mutum jaki. In ka ce ma mutum jaki, ranar alkiyama Allah ta'ala zai zo da wannan mutumin ya ce ni na halicce shi mutum, kai ka ce mishi jaki, jaki mai shi jaki. Ko zagi za ka yi, kar ka kuskura ka ce ma mutum jaki. Sai gashi Allah ta'ala da kansa ya ce ma Yahudu jakuna. Masalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Su Yahudu, wannan kalma ta jaki aka kamanta su da shi. To ga karen jaki, Wanda Allah ya kira shi da mafi munin kama, inna ankaral aswat da sautul hamir. To sai gashi shi Yahudu an ce mai an kamanta shi da jaki. To ga karen wannan jakin, wane fi daraja kenan? Aha, jaki ya fi wannan mutumin daraja. To wannan mutumin yana takama shi jikan ɗan Fodiyo ne. To a'a, mun yarda shi jikan ɗan Fodiyo ne, amma tsakanin shi da ɗan Fodiyo nisan ya fi nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Mun yarda a jini ya gaji Fodiyo, amma a aiki innahu amalun gairu salih. A aiki shi aikinsa shirgen aikin ɗan annabi Nuhu ne wanda Allah ya nutar tare da nutattu. Idan zama jikan ɗan Fodiyo kana tsammanin zai tsamashe ka, to ga ɗan annabi Nuhu bai tsira ba. Ba jikan ɗan Fodiyo kake ba, ko ɗan Fodiyon kake, Fodiyo bai kai annabi ba, ko ya kai? To ga ɗan annabi Nuhu ya an nutsar da shi a ruwa, bai shiga jirgin ubansa ba. To bare kai da kake takama tsakaninka da Fodiyo akwai hula biyu. To kai da Fodiyo har abada. Domin kuwa kai ɗin nan misalinka shine misalin ɗan annabi Nuhu. Da kai da jirgin ruwan annabi Nuhu, da kai da jirgin ruwan Usman ɗan Fodiyo, nisan shi kaman nisan ɗan annabi Nuhu ɗin nan da bai shiga wannan jirgi na annabi Nuhu ba. Haka nan ne kai ma tsakaninka da ɗan Fodiyo. Domin menene yasa ɗan annabi Nuhu ya nutse a ruwa, ya halaka tare da halakakku? Allah ta'ala ya ce innahu amalun ghairu salih. Mene annabi Nuhu ya ce? Ya rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ya Allah, ɗana yana cikin iyalina, nawa ne, kuma alƙawarinka gaskiya ne. Me Allah ta'ala ya ce masa? Ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Ya Nuhu, ba a cikin iyalin gidanka yake ba. Innahu amalun ghairu salih. Shi mummunan aiki ne, aiki ne ba na gari ba. A ce ka ganin sai Allah ta'ala ya kamanta dan annabi Nuhu da aikinsa. A ce aiki shine mutum. Innahu amalun ghairu salih, shi ba aiki ne na gari ba. To shi wannan jikan ɗan Fodiyon, innahu amalun ghairu salih. To wai abin mamaki, wai shine ma wani abin nan jigo a wajen kulle-kullen sharri, wai da za a yi a gama da yan uwa, har da cewa a rabu da shi, shi ya san yadda zai maganin su. To a abin da yayi, ya je tun da shi kare ne, sai ya je wajen magidantansa. Da ya je wajen magidantan nasa nan, sai ce to ya za a yi? Sai suka ce masa ga abin da zai. Sai ya je wajen wa'ancan, ya je, wato shi yana takama yana da Yahudu a matsayin magidanta, saboda haka su mai Yahudu za su iya maganin komai. Su ne yana ya to ya Yahudu suka yi da annabi, sun iya maganin sa ne? Ɗai ɗai da ɗai Allah ta'ala ya ga maganin Yahudawa tun daga Banu Qainuqa zuwa Banu Nadir, ƙarshe aka gama da Banu Quraiza, hakan aka gama da Yahudawan Madina ɗaya bayan ɗaya, daga wanda aka yanyanka aka kwashe matansu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu, sai wanda aka kora, sai waɗanda su kuma aka yi musu hukunci. Haka nan haka Allah ya ga bayan su. Sannan kuma ya buɗe Haibar, shi ma garin Yahudu. Haka nan Allah ta'ala ya ga bayan har ya zuwa lokacin halicin Umar, aka aika ma cewa labari ya ce, labari ya zo mini cewa manzo Allah ya ce ba a haɗa addinonika biyu a Hijaz, saboda haka daga bana ku bar ƙasa. Ba su koma ba sai lokacin sai yanzu a ƙarƙashin Ali Saud. To idan Yahudu mai gidanka shi bai iya kulla komai da addinin nan ba, ina kai ina kulla shi, kai da kake karansa. Shi mai gidan nasa da yake takama da shi, shi bai iya komai da addini ba. To ina shi ina ya karen shi walakantacce.
Kai ma in ka ce mishi kare, kila ma ya ɗauka kila yana da ɗan ƙarfi. Turoso kawai, turoson Yahudu. Har wala yau kuma sai zama da hadda da taimakawan ire-irensa waɗanda ake ce masu wai sarakunan gargajiya, irin mutanen nan masu tingima manya-manyan gammuna. Ga mutum ya yi ƙaton gammu, sai kuma ya maganwan ƙaho. Wai su ma ne, wai su ma yanzu wai su sun samu mukami, wayannan jairan sojojin wai sun ba su aikin, wai su ne za su rusa yan uwa. Haba, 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 gamman wannan gamman ne zai aiki? Ko ƙahonnin a wanda ke gammon nan, ka san mutum ya ga abu da ƙaho kila ya ɗan ji tsoro ko? Saboda Allah, idan in ka ga abu da ƙaho kila ka ɗauka zai tunkuye ka, saboda Allah wannan ƙahon zai iya tunkuyi. Haba sarkin gargajiya, ka gane kayi kaɗan. Su wa'annan mutane dama can ba su da wata martaba, kullum suna nan manne da wa'annan mashaya giya domin wai su maido musu da martabansu, wai su maido musu da martabansu. To sai kuma yanzu gashi wai kila suna son za su sami martaban ne. Wasan Yahudu. An ji lokacin da aka ci gaya masa cewa an kama ni, sai ce, sai kawai ana an ɗauka ana ba shi labari, sai ce awo, ya ce ai matakin farko ke, matakin farko an nan. Wato kenan za a je ga mataki na biyu. Wannan mutum an taɓa jin shi, wai sai kuma har ana taya shi murna, har da zuwa taya shi murna, wai kai ranka ɗe barkan ku da aiki, kai amma kun aiki an kama ki, ai kama mu. Wannan mutumin shi aka taɓa ji da bakinsa ya buɗe, ya ce, ya buɗe bakinsa ya ce, ba zan faɗi yadda ya faɗa ba saboda kar a ga kamar ni nake magana. Ya ce ya je ya ƙulla sharri. Saboda Allah yanzu ka ji mutum da bakinsa ya ce ya je ya ƙulla sharri. Wannan me yake nufi? Yana da wani sunan da ya wuce ka ce mashi a sharari? Ya je da bakinsa ba, ya je ya ba zan ce na je saboda ni shine ya je. Shi ne ke faɗi, ya ce ai ya je ya ƙulla sharri. To a sharari, a shararai irinka da waɗanda suka fi ka da magidantan magidantanka sun ashararanci, ashararancinsu bai kai ko ina ba, illa iyaka ya koma kansu. Fara kai ɗin nan kafai kaɗan. Amma ni a wani abin da nake tunani, ban san abin da kuma yanzu za su yi ba, domin tun da gashi abin nasu ya bayyana, kulli suka yi dama, wato in sun yi kamo za su yi sharri duk su yaɗa ma duniya cewa ga yadda muke, sai su kakkama wai kafin ka ce ko budu an gama haya da biya. Haka suke nufi. Sai mutane wai sai mu zan mutane ba su da tausayi, sai ce rabu da su da Allah, su suka tashi suka je Libya na aiko musu da makamai. To ga irin tsiyan nan da Allah. To shikenan, wato kenan mutane ba su ji tausayi ba kenan. To yanzu tun da yanzu yayi balli, yanzu kuma me za su yi? Kaga yanzu suka sake kawo mu, kowa ya san abin da suke da nufin yi. In kuma suka ce ai ba makamai ake aiko musu ba, ai koken ne suke abin nan, kaga wa zai saurare su? Sai ce ai dama can kun ce makami ne, shi me yasa yanzu kuma ku dawo kuna cewa koken? Yanzu kuma ba ban san wani shirin za su yi ba, tunda kuma suka kwashe shekara 8 suna kulla wannan shirin na wannan kamun da suka yi nan da nan da kamu malam kaman garwashi wuta sai to wata 8 aka kwashe ana kulle. To yanzu in za a sake wani abin kuma wata nawa za a samu ana wani sabon wani kulle? Ai kaga sai ainihin wata kila sai kuma za a sai za su kwashe shekara, kila wannan shirin ba su shirya sosai bane, kila ba su shirya sosai bane, kila wata 8 ɗin bai wadace su ba, to ko ƙara shiri.
In bari in maku kaka tsara kaka irin wadda Annabi Nuhu ya yi ma jama'ansa, ya ce ya ku mutane na, in abin irin wa'azin da nake yi da tunatar da mutane nake yi da ayan Allah ya dame ku, to ku tattara duk al'amuran ku waje guda, ku kulla duk kulle kullen da za ku kulla, kar ma ku saurara ma. In wannan abin, wannan harka kun ga ta dame ku, jama'a sun fara ɗagowa suna cewa ba su son komai sai addinin musulunci, kuma ba su yarda da wani abu ya hukunci kansu ba sai addinin musulunci, ba su yarda da wata kalma ta zama a sama ba sai kalmar la ilaha illallah. In kuna baƙin ciki ya dame ku, to ku daina kiran wani taron wa'yansu ƙwararru a Abuja, ku daina wani taron ku daina ɓata lokacin ku, ku zo filin babban dodo ku ƙulla, kuma ku sa sifika ku faɗa ko me za ku ƙulla ku ƙulla. In za ku yi kisa kar ma ku tsaya kuna ɓata lokacin ku, ku zo ku kashe. In ku za ku yi ɗauri kar ku ɓata lokacin ku ɗaure. Duk abin da za ku yi ku yi. Abu guda ne da ba za ku iya ba, kun yi kaɗan ku hana addinin nan tabbata. Kun yi kaɗan. To irin kulli irin wannan, kamar yadda nake faɗi shekaran jiya a jiya kai ma da nake a masallacin Juma'a, nake cewa Allah ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'aninsa, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan kulli baya dacewa da kowa sai masu shi. To kaga wannan irin wannan kenan, su kulla kulle kulle na sai kullin ya koma gare su. Wannan ya gazgauta wata aya da Allah ta'ala ke cewa a cikin littafinsa, wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Haka nan muka aje a kowace ƙasa, Najeriya ne, Nijar ne, Chad ne, ina ne, Misira ne, kowace ƙasa muka sanya manya-manyan masu girman kai domin su yi kulle-kulle a ciki, amma ba wani suke ma kulle-kulle ba illa kawo kansu, sai dai ba su sani ba. Shi kullin nan kanku kuke ma, kuma kullin nan shi ne matakin da za mu taka mu sama insha Allah. Duk lokacin da ku kulle kullin ku sai ya zama nasara gare mu, rukushi gare ku. Muna iya gani ko ga wannan, kaga abin da suka kulla ina nan da nan sai kuma gashi su duk abin ya zo ya dame su, suna sai wai wai duk da yake su ba suna tsoron Allah bane. La antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Mutane suke jin tsoro, wai an samu mutanen ka duk sun damu, ba bukatan ka da akwai inda za a buga waya Kano ne. Nace ba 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 wannan nan Sokoto fa, nace eh akwai inda za me ya lamba, nace ai na manta. To da wasu za su samu labari, domin a Sokoto jiya, a Sokoto jiya yan uwa ba su sami labarin an sake ni ba. Saboda haka a masallacin Bello sai aka yi gabatarwa muqaddimatul khutba, sai aka bayyana musu gashi nan ina na tsare. Saboda haka wannan bayanin da aka yi mutane, aka yi musu bayanin ga ma irin wannan karen Yahudu din ma ga abin da yayi. To ai fa ana yin sallama, gwamnan su ana sallamewa da akan tsaya addu'a fiyam sai ya fita ya gudu. Sai bariki. Shi ko wannan karen Yahudu din ya kasa fitowa, da ya fito garkansa bai iya shiga ba, sai ya nufi wani gida da yake ce ma mun gode ma Allah.